Haddan Alƙur'ani baiwa ce ta Allah. Allah ta'ala mutum sarki yakan zaɓi ɗaiɗaikun mutane ya kiyayar da su alƙur'aninsa, ya kiyayar da su littafinsa. Allah ta'ala ce: "Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir." Mun hore alƙur'ani saboda tunatarwa ko saboda wato ainihin ambato na Allah madaukakin sarki. Alƙur'ani shine yake kunshe da umarni da hani, da labarun da suka gabata na magabata, da kuma labarun waɗanda suke yanzu nan, da labarun waɗanda za su zo nan gaba, da labarun duniya da labarun lahira, duk suna cikin Alƙur'ani baki ɗaya. Sannan kuma yake ƙunshe da umarni da hani. To mu ta namu ɓangare, abinda aka ba mu labarin waɗanda suka gabata, mutanen ƙwarai, to sai mu yi ƙoƙari mu kwaikwaye su. Abinda aka ba mu labari na munanan mutane da suke munanan ayyuka, mu ƙoƙari mu kauce masa. Sannan kuma abinda aka umarce mu mu aikata, wanda aka hane mu mu bari. Wannan shine ma'anan karatun Alƙur'ani. Ba ana karatun Alƙur'ani bane saboda nuna gwaninta, ko saboda nuna iyawa, ko saboda gasa, ko wani abu mai kama da haka. Kwanan nan, ko in ce 'yan shekarun nan, wata nau'in bid'a ta shigo ma al'umma ta inda ake yaƙar alƙur'anin da alƙur'ani. Wato ana amfani da alƙur'ani wurin yaƙar alƙur'ani. Almisali, za ka iska cewa an buga Alƙur'ani da kyakkyawan bugu, an masa rubutu mai kyau, in ka gan shi gwanin kyau kamar karata ya ga wuya. Amma wanda suka ɗauki nauyin ko suka yi aikin, idan da za ka zo ka ɗabbaƙa ko ka aikata abin da a cikin Alƙur'anin, to su za su fara yaƙar ka, su za su fara yaƙar ka, su faɗa da kai. It means kaga ba Alƙur'anin ake so a kiyaye ba, wato ana amfani da Alƙur'anin ne domin daƙile Alƙur'ani. Sai aka takaita Alƙur'anin kawai a wajen gasa, cewa yanzu abin da za a yi shine a zo a ji waye fi daɗin sauti, waye fi kiyaye ƙa'idodin karatun Alƙur'ani, waye fi kiyaye wato ainihin makharijul huruf. Shikenan kuma iyakar karatun kenan daɗa. Karatun ya ƙare, gwaninta ta ƙare. Amma da za a zo a aikata Alƙur'anin bil harf, abinda Allah ya ce a yi a yi, abinda ya ce a bari a bari, to kuma sai ka iske cewa wato ainihin ko a yaƙi mutum ko kuma a yi masa zagon ƙasan da wannan ba zai samu ba. Wannan shine muke gani a duk duniya, a wannan duniya tamu ta yanzu, a wannan duniya tamu ta yanzu, musamman ƙasashen da ake ce ma duwalul petrol, ƙasashe masu arzikin man fetur, wayanda suka kafu, suka tsaya daram da ƙafafunsu, suka gina manya-manyan karatu. Ba ma wannan ba, har da gidajen rediyo. Al misali, a Misira akwai Izatul Qur'an, gidan rediyon Alƙur'ani, awa 24 ana karatun Alƙur'ani ne. Amma a Misira ana yaƙar hijabi, a Misira ana yaƙar dawo mu littafin Allah. 'Yan Ikhwanul Muslimun da suke kira a dawo mu Alƙur'ani, wayanda suke gidan yari shekara 30, 40, wayanda ma suka ƙare rayuwarsu, suka mutu a gidan yari, ba sa kirguwa. Yanzu magana da ake yi, a Saudiya akwai Izatul Qur'an Karim, akwai gidan rediyo shi ma 24 hours, har da talabijin ma. Akwai talabijin na Saudiya wanda in ka kamo channel ɗin za ka ga karatun Alkur'ani ake, ana ɗawafi, ana nuna ɗawafi a Makka, ana karatun Alkur'ani. Sannan in ka koma na Madina, shi ma za ka ga masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ana nuna wurin sallah, ana nuna kaza, ana nuna kaza. Amma kuma a Saudiya ne wato ainihin aka fi yaƙan Alƙur'ani da Alƙur'ani, don duk rigingimun duniyan nan da suka shafi ƙasashen musulmi, sai ka iske hannun Saudiya a ciki wurin murƙushe addinin musulunci. Labaru sun tabbata da hujjoji akan cewa su suka taimaka ma John Garang, wanda shi ba musulmi ba ne, ya ɓalle daga jikin Sudan. Ko lura ba, ya ɓalle daga cikin Sudan. Su suka taimaka ma wato ainihin America ta shiga Afghanistan.
Su duk inda aka yi, hatta lokacin da aka kafa gwamnatin musulunci a Afghanistan bayan Rasha ta fita, yan gwagwarmaya sun kafa gwamnatin musulunci a Peshawar. To a Saudiya ne, daga Saudiya ne aka yi kutun kutun, aka yi kulle kulle, aka wargaza gwamnatin musulunci. Saboda duk inda ake abin da sai ga nan ne suke, su suke yakar musulunci. Kamar mu nan wurin yanzu, su suka kawo mana ƙungiya da take faɗa da kafo ma musulunci din, tunda abin da suka yi mana a Zaria, kamar yadda ya tabbata a cikin rahoton Deutsche Welle na 'yan jaridu, wanda suka ce Waliyul Ahad, yarima mai jiran gado, shi ya yi umarni aka yi abin da aka yi masaka a Zaria, aka yi kisan kiyashi a Zaria, aka harbi malam da almajiransa da iyalinsa, aka kashe wajen mutum 1000 da umarnin Bin Salman, da umarnin Bin Salman. Mai magana da yawunsa shine yayi ƙarin, aka tuntube shi yayi ƙarin bayani me yasa yayi wannan. Yace saboda wai ko Iran tana da tasiri a Afirka, saboda haka ne kuma shi malam yana ƙoƙarin kawo hukuncin musulunci, yana so ya canza Najeriya daga hukuncin kafirci zuwa hukuncin musulunci, shi yasa suka ɗauki wannan daman suka yi wannan. Amma kuma su suka fi kowa yaɗa karatun Alkur'ani, su suka fi kowa gina masallatai, su suka fi kowa har da gasan karatun Alkur'ani. Ashe kaga wato ta bayan fage ana yakan Qur'ani da Alkur'ani. Shi abin da nake so nuna mana kenan, ana yakan Qur'ani da Qur'ani. Mu nan wurin aya ne, mu ya shafe mu kai tsaye, ya shafe mu. Sama da mutane 1000 aka kashe, aka yi amfani da wasu rubabbun musulmi, har da wani sunan shi wai Khadimul Qur'an, amma kuma shi ya fi kashe yan uwa, shi ya fi kashe al'ummar musulmi. Aka kwashi mutane ba sallah ba wanka ba komai, aka rufe su, wasu ma da rai aka binne su a Mando ta Kaduna, aka yi masu kabarin bai ɗaya aka rufe su, shikenan. To yanzu wannan zamani ne da ake yaƙar addini, sannan suka ƙirƙira mana tunani da fikira na ƙyamar musulmi. Lokacin da Allah ta'ala yake ce mana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, a wanda lokacin su kuma suke bakin aikin su sai sun raba kan al'ummar musulmi. Akwai abin da ya faru a Kano cikin satin nan na abin takaici, abin bakin ciki, na cewa wata mata baiwar Allah da 'ya'yanta guda shida aka shiga aka yi musu yankan rago, har da ɗan jariri aka ɗauka aka wurga shi a rijiya. To wani cikin masu irin wannan tunanin da suka sha suka ƙoshi na irin wannan tunanin wanda suka samu, abin da yake cewa shine wannan zunubin da aka aikata wurin kisan mutanen nan guda shida, to ya fi sauƙi wurin Allah da taron da aka yi Katsina na Sheikh Ibrahim Inyas. Ban san ko kuna gane wannan irin kwakwalen da ake cancanza sunan Alkur'ani, ana canza kwakwalen mutane. Kuna tsammanin mai irin wannan maganar da iri-irinsa da za su samu dama, da za su da samu dama akan masu taron nan na maulidin Sheikh Ibrahim Inyas, kuna tsammanin ba za su kawar da su ba? Za su kawar da su, saboda suna ganin cewa wani babban laifi ne da ya zarce kisan kai, ya zarce kisan kai, kisan kan kuma nan mace da yara ba su ji ba su gani, matar aure a cikin gidanta, ba a kan titi ba, a shiga a yanka ta da ita da yaranta. Amma a lokaci guda wai wannan zunubin wai ya fi sauƙi, zunubin da abin nan lazawa duniya a hawanu inda Allahi min iraqati dami mu'minin. Duniya ta birkice, ta lalace, ta wargaje, ya fi sauƙi da jinin mumini ɗaya ya ɗiga a ƙasa. Jinin mumini ya ɗiga a ƙasa, to gara duniya ta wargaje baki ɗaya. Wani haka ruwaya ta nuna. Amma kuma wani na ganin cewa gara shi da taron da aka yi na maulidin Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Saboda mene? Saboda haka aka karantar da su kyamar musulunci. To mu ta namu ɓangare, bari in dawo kanmu. Mu ta namu ɓangare, abin da yasa muke hardan Alqur'ani, muka kula da Alqur'ani, muna so ne mu aikata Alqur'anin a aikace. Al misali, in ka dubi ɗalibanmu 'yan mata misali, Allah ta'ala yana cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ya kai wannan annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan masu imani su lulluɓe jikunansu, su yi sa hijabi. Muna ƙoƙarin mu ɗabbaka wannan, muna ƙoƙari. In ka aikace za ka ga ce alhamdulillah, gashi muna ƙoƙarin mu aikata, muna ƙoƙarin mu aikata. Sannan kuma maganan cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, shi ma muna ƙoƙari daidai gwargwado. Kowa namu ne, kowa namu ne. Al misali, muna da zumunci da 'yan ɗariƙun Tijjaniya, muna da zumunci da 'yan Ƙadiriya, muna da zumunci da ahlul Qur'an, muna da zumunci hatta da waɗanda ba musulmi ba, saboda Allah ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa: la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah bai hana ku ba ga waɗanda ba su yi rigima da ku akan addinin ku ba, wanda su ba musulmi ba ne amma ba su yi rigima da ku ba akan addinin ku, ku yi zumunci da su, ku aikata, ku yi musayan alkhairi tare da su. An tabarruhum wa tusinu ilayhim, kuma ku kyautata musu, ku musu adalci. Muna ƙoƙarin wannan tarurrukan mu, mukan ƙoƙari mu gayyato hatta waɗanda ba musulmi ba su zo inda muke. Mu ma kuma in sun gayyace mu tarurrukan su, wani abin da ya shafi murna ko jaje, mukan halarta, saboda umarnin Allah ne, ba siyasa muke ba, umarnin Allah ne. To mu muna karanta Alƙur'ani don mu aikata, muna karanta Alƙur'ani don mu aikata. Sannan kuma Allah madaukin sarki yana cewa: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Mun aika mu kowane manzo a kowace al'umma, mun aiki manzo cewa ya gaya mu mutane ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagutu. Ɗagutu shine wanda yake wuce gona da iri akan dokokin Allah. Duk dokokin Allah da suka shallake na addini, to mun bar ma masu su. Dokokin Allah da suka sha ƙarfin na addini, to mun bar masu su, ko da kau suna aiki a kanmu bisa dole, tunda akwai abin da ake cewa al'amrul waqa, reality. Wato reality shine abin da yanzu abin da ke faruwa kenan. Al misali, yanzu la'asar ce, ba ka ce safiya ce ba yanzu, saboda amrul waqi wani ko. To yanzu akwai dokoki da wayanda ba dokokin Allah ba ne, ba kuma manzon Allah ya zo da su ba, amma su suke aiki a kanmu a matsayinmu na al'umma musulma, ba don mun yarda ba, ba kuma don muna so ba. Sannan kuma muna ƙoƙari ta hanyar hikima da karantarwa da jan hankali mu ga cewa wato an koma akan tafarkin Alƙur'ani mai girma, tunda dai mutane suke yin addini, ta hanyar jawo hankalin mutane da kwatanta musu da lallashinsu da nuna masu hatsarin da ke gabansu na lahira, cewa in an bar duniyan nan za a koma lahira. Abinda kai duniya kuma shi za a tambaye ka a can lahira, kuma an je can ba magana a dawo a gyara in an yi kuskure ko an ɓata. Saboda haka sai mutane a hankali a hankali suna ganewa kuma suna fahimta, kuma can aka dosa. Wannan taruwa ta mu a ƙarƙashin inuwa Alƙur'ani, malam, ba haka nan take ba, Allah ne ya haɗa ta. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Da za ka kashe duk abin da ke doron ƙasa don ka haɗa kan mutane, musamman a irin wannan tafarki, to ba za ka iya ba, amma Allah ne ke haɗa zukata akan abu guda. Saboda haka haɗo mu akan inuwan Alƙur'ani, to yana da wata manufa da Allah ke so ya cimmawa ko ya tabbatar da ita, ko da ba yanzu ba, ko da ‘'ya'yanmu da jikokinmu, sai zama can aka nufa a hankali a hankali a hankali, sai zama ya tabbata. Sannan Allah mulkin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: qul ma aslukum alaihi min ajrin illa al-mawaddatu fil qurba. Ka ce musu, ya Rasulullah, ba na tambaya kula dan saƙon da kuka kawo mani. Mazala ya kawo saƙo, sahabbai suka taru suna tattaunawa. Mazala ya fito ya same su ya ce, kuna tattaunawa akan me? Suka ce, ya Rasulullah, muna tattaunawa akan baiwar da Allah ya yi mana da kai. Muna cikin halin gafala, ka farkar da mu. Muna cikin halin bata, ka shirye da mu. Muna cikin kaza kaza, manzo Allah kai mana kaza, kai mana kaza, shine muke tattaunawa. Sai Allah ya saukar da wannan aya.
La as'alukum alaihi ajran illa, suka har suna cewa mun rasa me za mu yi wanda za mu nuna jin daɗin mu da godiyar mu. Sai mi? Sai Allah ta'ala sauka da wannan aya, ka ce ba na tambaya kula dan kawo muku wannan saƙon, abinda nake buƙata shine illal mawaddata fil qurba, ku so makusantana, ku so makusantana. Har wani yake tambaya, yake cewa ya Rasulullah, makusantanka ko makusantana? Sai ce makusantana. Sai ce to su wane ne wanda suke makusantan naka? Sai manzo Allah yake cewa Ali da Fatima da Hassan da Hussein alaihi musa, su ne qurbaya, haula qurbaya. Sai zama wajibi ne a so su, wajibi ne a bi su, bisa fassarar da manzo Allah ya ba wannan aya cewa taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati ahla baiti. Na bar muku abinda in kun riko da shi ba za ku halaka ba, wato ba za ku zama cikin tekun ɗimuwa ba, wato ba za a tafi da ku cikin fitintunu, fitintunu za su tafi su bar ku, ba za ku fitina ba, ba abin da za ta yi da ku, rigingimu da sauransu ba abin da za su yi da ku. Kuma muna gani a duniyan ahlul baiti, a duniyan wanda suka yi riko da wannan aya, suka yi riko da wannan hadisi, mun ga yadda suke cara. Daga cikin wanda suka yi fifice a wurin riko da wannan aya da aiki da wannan hadisi, Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wadda yanzu ta gagari duniya, ta gagari Amerika, ta gagari Turai, ta gagari Trump, ta gagari Netanyahu, ta gagari kowa saboda riko da Alkur'ani da Ahlul Baiti. Mun ga yadda Hezbollah suka gagari Isra'ila, suka gagari Turai, suka gagari dukkan munafukan ƙasashen Larabawa saboda riko da wannan aya da Ahlul Baiti. Mun ga yadda Ansarullah a Yaman suka gagari Amerika, suka gagari Turai, suka gagari Netanyahu, suka gagari dukkan munafukan ƙasashen Larabawa saboda riko da aya nan da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mun ga nan ƙasar da muke ɗin nan, dukkan ƙungiyoyi, ko da ke mu ba ƙungiya ba ne, amma dukkan ƙungiyoyi suna aljihun azzalumai, su suke gudanar, suke sarrafa su, amma tafiyan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gagara su jefa ta aljihu. Saboda haka muna ƙoƙari abinda Alqur'ani ya ce ayi mu yi. Shi yasa za ka cewa walayan mu tana tare da Allah da manzon Allah, tana tare da Ahlul Baiti alaihi musallam. Kuma wannan shi ya ba mu daman tsayuwa da istiqama akan tafarki, kuma shi ya ba mu daman dakewa, kuma shi ya ba mu dama mu iya gani da idanu masu basira. Lokaci yayi ko? To insha Allah. Shi ba mu dama mu iya gani da idanu na basira. Duk wani kulle-kulle sai kaga Allah ya tsallakar da mu, duk wani shige da fice sai kaga Allah ya tsallakar da mu. Kuma ya gagara a tattara mu a yi mana a dunkule mu a jefa aljihun azzalumai. Wannan duk Allah ya taimake mun tsallake wannan. Ba wani abu ne kuma saboda ƙoƙarin karanta Alƙur'anin da aikata shi. So in ka karanta Alƙur'ani ka aikata, to shi Allah shi zai baka mafita. Wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja. Wani wuri kuma wa mai tawakkal Allah fa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita. To hankoron mu kenan, kuma shine abin da muke ta fama. Sannan kuma akwai maganan umarnin manzon Allah na tarbiyyan yara, cewa ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan karatun Alkur'ani da sona, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da san iyalan gidana. Wannan shi duka in ka tattara duk suna ƙarƙashin wannan aya, la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. To muna fata Allah mutum sarki ya cika mana wannan guri, kuma muna ganin haɓakan wannan al'amari, don sadda muka fara zuwa nan muka yi sabka ta farko kenan, ta 10 nawa kenan yanzu? 13 ko ta uku? Ta uku, eh. To ina jin sadda muka fara zuwa ta farko a nan, lalle ba haka wurin nan yake ba, almajiran ɗaliban ba haka suke ba, ɗan tsiraru ne daidai wannan gefen da 'yan samari da 'yan mata. Amma yanzu barakallahu gashi har rumfuna ma an sa musu na musamman. Sannan kuma ma mahalartan ma duk ma dai ba haka ake ba. To amma gashi wurin alhamdulillah ya ƙara albarka, ya ƙara bunƙasa. To muna fata Allah ya ƙara bunƙasa ita makarantar, Su kuma ɗalibai, Allah ya ƙara basira, ya ƙara albarka. Malamai kuma, Allah ya ƙara haƙuri da jajircewa. Iyayen yara kuma sun zuba jari a wannan wato ainihin babban kamfani, babban ma'aikata. Muna fata Allah ya ƙara masu haƙuri su ma da ba da gudunmuwa. Muna kuma fata Allah ta'ala mukin sarki ya kama ma malam, Allah ta'ala ya ma malam gamdakatar, ya kuma wato bashi nasara akan makiya, ya kuma masa maganin masu zagon ƙasa. Mu kuma Allah ya tabbatar da mu a wannan tafarki na ganin Alƙur'ani ya tsaya yana magana, yana hukunci, ana saurare. Kuma muna fata Allah taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan makiyanta. Allah ya murƙushe Amerika da 'yan kanzaginta. Allah ya ba mu sabati da istiqama, ya kuma ba mu mafita daga cikin mawuyacin halin da muka samu kanmu a ciki, insha Allah. Muna kuma kowa fatan alkhairi, kuma muna addu'a, muna jaddada addu'a ga wakilin wannan halka, Malam Ibrahim. Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, ya ƙara haskaka kabarinsa, ya albarkaci bayansa, ya ƙetare kurakuransa. Allah ya mai mana gurbinsa da iri-irinsa da yawa. Bi haƙƙi Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.